Sojojin Nijar sun mai da martani akan harin da 'yan ta'addar ƙasar suke kai masu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labarin AMD TV Hausa. Hakika sojojin Nijar sun mai da martani a dangane da abubuwan da suke faruwa na ta'addanci da ya addabe su a ƙasar, haɗe da kai masu hare-haren da 'yan ta'addan suke yi. Wanda su kuma suka bayyana wa duniya cewa su suna yin wannan yaƙi ne ba da kowa ba sai da sojojin ƙasar Nijar ɗin. Tun bayan kama a shi kansa Muhammad Bazoum haɗe da juye masa mulkinsa. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar yi wa mutane ba daɗi yadda ake fuskantar ta'addanci a ƙasar Nijar ɗin, wanda sojojin kuma takan karewa a kansu ɗin kamar yadda su ma sojojin suka sani kuma 'yan ta'addan suka ambata. A daidai wannan lokaci dai sojojin jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana wa 'yan ta'addan cewa ƙarya suke yi a dangane da irin ƙudurin da suke da shi na tunkuɗe a gwamnatin Abdulrahman Tchiani ɗin, wanda a yanzu haka shine shugaba mai cikakkiyar dama da iko a ƙasar. Wanda kuma ya kai ya kawo su suna yaƙi ne 'yan ta'addan da gwamnatin Abdulrahman Tchiani ɗin, wanda suka ce babu wata gwamnatin soja da za ta zo ta iya yin wani abu wanda yake na ku zo mun gani. Lallai babu shakka wannan yaƙi ya zama kamar yaƙin cikin gida, duba da 'yan ta'addan sun bayyana kansu a matsayin mazauna ƙasar Nijar ne wanda ba a yi masu adalci ba, suka ga ya kamata a ce su kuma sun ɗau mataki da irin bindigu da kuma ƙarfin da suke da shi na jikinsu, wanda suka farraka daga gwamnatin sojan, wanda suka ce gwamnatin soje ba za ta mulke su ba kuma ba za ta mulki wasu 'yan uwansu mazauna ƙasar Nijar ɗin ba. Akan hakan dai ake ta ɗauki ba daɗi, wanda har ta kai ta kawo ana kashe juna tsakanin sojojin da su 'yan ta'addan da yanzu haka suke kirarin jihadi suke yi. Wanda a takaicen takaicewa yanzu haka dai an kai wani babban hari wanda ya yi sanadiyar kashe a sojoji 20 da ɗan ba ruwa na guda ɗaya, wanda ya tashi 21, wanda har aka fara zaman makoki kamar yadda ita kanta gwamnatin Abdulrahman Tchiani ɗin ta ƙudurta kuma ta tabbatar ta bayyana da cewa a yi zaman makokin na tsawon kwana 3 a ƙasar ta Nijar a dangane da sojojin da aka kashe. Sai dai fa su ma waɗannan 'yan ta'adda ba su sha ba, yayin da aka bi su da jiragai ta sama wanda aka kashe rayuka babu adadi a cikin 'yan ta'addan, haɗe da ƙona musu waɗansu manya-manyan makamai da motoci. A yanzu haka dai sojojin ƙasar Nijar ɗin sun ce lalle babu shakka sun sa kafar wando ɗaya da su kuma ɗan halakka fasa. Duk ɗan da ya ce dai uwarsa ba za ta yi bacci ba, to fa lalle babu shakka shi ma babu shi babu wannan bacci. A yanzu haka dai wannan shine martanin sojojin Nijar ɗin akan 'yan ta'addan. To masu mu ne da kullum wannan kenan, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.